Ta'ala wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya nuna mana wannan lokaci na haɗuwarmu a cikin wannan masallaci ko cibiya ta Assalam. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan zamanmu. Allah kuma ya sa karɓaɓɓe ne a wajensa. Abinda za mu ambata, Allah ya datar da mu da daidai ya kuma ba mu ikon aiki da shi. Kamar yadda malam ya ambata, za mu yi nasiha ne game da abin da ya shafi tarbiyyar 'ya'ya. Wato haihuwa yana daga cikin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ke ni'imta bayinsa da shi. Ni'ima ce da Allah ke ni'imta bayi da shi. Ba wadda ya fi sanin girman ni'imar haihuwa sai wadda ya rasa haihuwa. Wadda bai haihu ba, akwai abin da yake ji wadda kwatance ba zai iya kwatanta abin da yake ji ba sai shi da wannan jarrabawar ta shafa. Amma dai babu wani abu da ɗan adam zai mallaka na matsayi ko dukiya ko wata daraja da za a ce ya bayar ko ta bayar a ba ta haihuwa ta ce ba za ta ba da wannan abun ba. Ni'ima ce daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wa ta'ala. Lillahi mulku samawati wal ardi ya khuluqu ma yasha. Allah ya ce mulkin sammai da ƙasai na Allah ne shi kaɗansa. Ya khuluqu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan, yana ba da ‘ya'ya mata ma wadda ya ga dama daga cikin bayi. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, yana ba da ‘ya'ya maza ma wadda ya ga dama daga cikin bayi. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, Allah ya ce ko kuma ya haɗa maza da mata ma wadda ya ga dama. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, sannan yana sanya wadda ya ga dama kuma baya haihuwa. Innahu alimun qadir, Allah mai ilimi ne, Allah mai iko ne. Duka waɗannan azuzuwa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata, ba wadda ba mu gani ba da idonmu. Mun ga waɗanda Allah ya bashi haihuwan ‘ya'ya mata zalla, mun ga waɗanda aka ba su ‘ya'ya maza zalla, mun ga waɗanda aka garwaya musu maza da mata, mun ga waɗanda aka bar su ba su haihuwa. Duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka wata ni'ima, duk lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya maka wata falala, ya maka wata baiwa, ya maka wata ni'ima, abin da ke buƙata a wajenka shine godiya. Ba abin da Allah ke buƙata a gun bawa face bawa ya yi godiya ma Allah. Allah ya lamunce ma kansa cewa duk wanda ya mishi wata ni'ima ya yi godiya akan wannan ni'imar, Allah zai ƙara mishi. Duk wanda ya yi butulci za a mishi azaba, ko dai a janye wannan ni'ima da aka bashi, ko kuma a mai da ni'imar ta zama uquba a kansa. Amma duk wanda ya yi godiya ma Allah akan wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi, to Allah zai mai daɗi akan wannan ni'imar. Allah a cikin Alƙur'ani ya ce, Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a. Allah shine ya fito da ku daga cikin mahaifanku, iyayenku mata. Allah ya ce ba ku san komai ba, ba abin da za ka iya riska, ba abin da za ka iya ganewa. Wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'ida. Allah ya sanya muku ji, Allah ya sanya muku gani, Allah ya sanya muku zuciya da za ku dinga hankaltan abubuwan da za su amfane ku daga abubuwan da za su cutar da ku. Allah ya ce la'allakum tashkurun. Allah ya ce mun yi muku waɗannan ni'imomi ne domin ku yi godiya ma Allah. Duk inda ka ɗaga wata ni'ima daga cikin ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ma bawa, za ka ga abin da Allah ke kiran bayi shine su yi godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Yana daga cikin abu mai nauyi da zai kawo tarnaki wa mutum a ranar alkiyama shine hisabin da za a yi wa 'ya'yansa a kansa. Wannan yana daga cikin abubuwa da yawa da musulmai da yawa suka rafkana a kansu. Yadda za ka saba ma Allah a kama ka a kai ka wuta, haka ɗanka zai saba ma Allah a kama ka a kai ka wuta. Yadda za ka saba ma Allah a maka azaba, haka ɗanka zai saba ma Allah a maka azaba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wal Imam allazi ala nasi ra'in, shugaba da yake jagorantar mutane mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, sannan wannan shugaba abun tambaya ne akan jama'ar da yake shugabanta ranar alkiyama. Warrajulu ra'in fi ahli baitihi, kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, sannan abun tambaya ne akan wannan kiwo da Allah ya bashi. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi, kowace mace mai kiwo ce a gidan mijinta game da gidansa da kuma 'ya'yansa, wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, sannan ita abun tambaya ne akan wannan kiwo da aka bata. Wal khadim ra'in ala mali sayyidihi, mai hidima, ma'aikaci, yaron gida mai kiwo ne akan dukiyar mai gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan wannan kiwon. Ƙarshen hadisin annabi ya ce ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, dukkan ku masu kiwo ne kuma dukkan ku ababen tambaya ne akan kiwon da aka baku. Yana daga cikin mafi girma, mafi nauyin abun da ɗan adam zai gani a rayuwarsa, wadda ya fi komai zama tashin hankali gare shi, shine tsayar da shi da za a yi a gaban Allah domin a mai hisabi. Babu wani abu da mutum zai gani wadda zai taɓa shi, wadda zai ɗaga mishi hankali, wadda zai dame shi kamar lokacin da za a fito da shi gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala domin mai hisabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu turjuman. Annabi ya ce babu wani ɗaya daga cikinku, ba mutum ɗaya daga cikinku face ubangijinsa zai yi magana da shi kai tsaye, babu ɗan tarjama a tsakaninsu. Duk abin da ka san za ka ji a wa'azi ko a wajen karantaswa, wadda kai ko ka ƙi, Allah zai tsaye da kai ya maka tambaya a kai da kansa. In wani abu ne baka daina ba, shi da kansa zai tambaye ka me yasa ya hana baka daina ba, sai ka yi bayani. Annabi ya ce babu ɗaya daga cikinku face Ubangiji zai yi magana da shi kai tsaye, babu ɗan tarjama a tsakaninsu. Kai tsaye Allah zai tambayi bawa, bawa ya ba da amsa. Shine ma'anansa na furugu lakum ayyuhal thaqalan. Wannan rana da za a tsaye da bayi ita ce rana mafi girma da hatta manzannin Allah, ulul azmi minar rusul, daga cikin manzanni suke cewa nafsi nafsi. Annabi ya ba da labari a hadisin Bukhari, wa'annan manzanni sun mutu, sun yi zama a cikin kaburburransu har an yi tashin alkiyama. Irin yanayin da aka yi tashin alkiyama duka sun gani, tunda annabi na ba da labari ne akan ceto babba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi. Sun ga irin rayuwa ta ni'ima da suka samu. Amma lokacin da al'umma suka tuntuɓe su akan su je su nemi ceto ma al'ummar a wajen Allah, annabi Adam ya ce nafsi nafsi. Ya ce Allah ya yi fushi yau, irin fushin da bai taɓa irinsa ba, kuma ba zai yi fushi irinsa a bayansa ba. Ya ce ni baran je in ce komai ba, ku tafi zuwa ga wani na. Za a je a samu annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, zai ce ba zai shiga wannan maganan ba, zai ce ku je wajena, wajen wani na. Za a je gun Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim zai ce ku je wajen wani na. Za a je wajen annabi Nuhu, ai wajen Annabi Musa, Annabi Musa zai ce ku je wajen wani na. Za a je gun annabi Isa alaihi salatu wassalam, ƙarshe ya ce ku je ku samu manzon Allah Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In an samu annabi sai ce ana laha, ana laha, ana laha. Waɗannan manzanni da hadisi yayi bayani a kansu, banda annabi Adam alaihi salatu wassalam, dukansu ulul azmi minar rusul ne, su ne mafiya daraja a cikin manzannin Allah. Amma dukansu sun ce ba da su je su yi maganan ba saboda ba su san me zai biyo bayan maganan ba. Wannan fa annabi Nuhu ne yake nafsi nafsi, Annabi Musa ne yake nafsi nafsi, Annabi Ibrahim ne yake nafsi nafsi, annabi Adam yana nafsi nafsi. Ka yi lissafin kanka a wannan rana da kuma wannan lokacin da abun zai faru, kuma yadda ka san kai gaskiya ne ba ƙarya ba ne, haka abun yake gaskiya ne. Yadda ka yarda cewa kai gaskiya ne, kai ba ƙarya ba ne kai, to haka zuwan wannan rana da wannan lokacin gaskiya ne. Za a fito da kowane mutum a tsaye da shi a gaba ga Allah ranar alkiyama domin Allah ya mai hisabi. Hisabi dama shine lissafi. Duk abin da muke yin nan yana daga cikin abin da yake dole a kanka ka matsa ma kanka don ganewa. Lahira ba wani abu ne na rufa-rufa ba, lissafi za a je ai. Lissafi ne, lissafi ne. Shi yasa Sayyidina Umar yake cewa kuma kanku hisabi kafin a zo a muku. Kai ma da ka iya buga lissafi ma kanka. Lissafi ne. Za a ƙirga abubuwan da kai na ayyukan alkhairi, a ƙirga abubuwan da kai na ayyukan sharri, a gwada nauyinsu, a baka sakamakonka. Wannan tsayuwa da bawa zai yi a gaba ga Allah subhanahu wa ta'ala domin a mai hisabi, za a mai hisabin kansa, sannan a mai hisabin kuma 'ya'yansa. Yana daga cikin abin da yake faruwa da mutanenmu. Za ka samu mutum multazim akan addini, sallah kullum akan lokaci, hidimar addini, shige da fice na hidimar addini, kai kawo. Yadda muke karatun nan da ka samu yana zaune komi ana yi da shi na addini, amma war haka kuma da ka samu 'ya'yansa suna kallon fim a gida, su ba su yi sallah ba. Waccan rigimar kuma za ta shafe shi. Idan ka tafi gaba ka bar su a baya, ran lahira za a dawo da kai sai an gama naka kafin ka tafi. Wannan haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Saboda haka yana daga cikin mafi girman tarnaki da ɗan adam zai wayi gari da shi a filin alkiyama shine hisabin da za a yi mishi akan 'ya'yansa. Annabi ya ce warrajulu ra'in fi ahli baitihi, kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalan gidansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma da a mai tambayoyi akan wannan kiwo da aka bashi. Cewa za a yi ma tambayoyi, ai ka san ba sunayensu za a ce ka faɗa ka wuce ba. Yaro ne aka baka shi, shi bai san shi waye ba, tun bai san shi waye ba, suna kai ka sa mishi. Inda ya wayi gari yana rayuwa, inda ka kai shi ne. Bai zaɓi anguwa ba, bai zaɓi gari ba, bai zaɓi makaranta ba. Wannan duka an damƙa a hannunka, kai za ka zaɓa mishi. Yaya za a wayi gari yaron nan Allah ya tsare yana shan wiwi kuma ka ce babu ruwanka? Ba an baka shi ne da wayonsa ba, ba an baka shi ne bayan ya ƙosa ba, an baka shi ne tun abin da zai ci sai abin da ka zaɓa mishi. Idan ka ga mutum baya iya cin abincinku, irin abincin da ya saba iyayensa suka bashi yake ci, shi yasa ya saba da shi. Waɗannan da su zo da irin abincinsu, ka ga ba da ka iya ci ba, wancan yaren ko wancan ƙabilan ko waccan ƙasan da irin abincinsu, kowa yakan tashi ne da irin abincin da ya samu a cikin gidansu. Ashe hatta abin da zai ci, shi wadda ya ga iyayensa suke ci, shi ya sani abinci. Annabi ya ce za a mai hisabi akan waɗannan yara ranar alkiyama. Maganan hisabi naka kai kai kaɗai ne, ƙididdigan ayyukanka kai kai kaɗai ne. Ta iya yiwuwa yaran kuma ya zama guda biyar da a yi maka hisabi a kansu, kai naka kai ɗaya, nasu su biyar.
Shi yasa Allah a cikin Alƙur'ani yayi kira ga waɗanda suka yi imani, ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tseratas da kanku, ku kare kanku da iyalanku daga wata wuta ta masifa. Ya ayyuhal ladhina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku anfusakum, ku kare kanku, wa ahalikum, da iyalanku, naran, daga wata wuta. Kowane magidanci aiki biyu Allah ya bashi, ya kare kansa, Allah ya ce kuma ya kare iyalansa. Ya kare kansa, ya kare iyalansa. Idan mahaifi ya yi duk abin da ya yi wadda Allah ya ɗora mishi na sauke nauyayyaki da yake kansa, sai aka samu jarrabawa na tangarɗan tarbiyya, to nan zai barranta a gaban Allah. Amma ko zai barranta sai an kira shi ya yi bayani. Idan uba ya yi duk abin da ya yi na sauke hakkin 'ya'yansa a kan shi, abin da ya shafi tarbiyya, abin da ya shafi gudanarwansu, abin da ya shafi lura da su, rayuwarsu da ruhinsu, duka abin da ya kamata ya yi, sai aka samu kuma tangarɗa a tarbiyyar, in ya tsaya gaban Allah ya yi bayani, Allah zai barantar da shi. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya samu irin wannan jarrabawar. Amma idan aka samu sakacin iyaye a wata gaba ta tarbiyya ta addinin ɗansu, to Allah ba zai bar su akan wannan gabar ba. Dole su karɓi sakamako na gurɓata rayuwarsa ko sakaci rayuwarsa ta gurɓace. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi amfani da yaren da kowa zai gane a duniya, sai yayi amfani da lafazin kiwo. Kiwo. Idan dabbobinka suka je suka yi barna, kai da kake kiwo, ai baka ce a kama dabbobin aje a kai su kurkuku ba. Kai wadda aka ba ma kiwon, kai ma ai ba da a barka ba. Za a iya kama su a tsare su, a tsare su kafin a ga sakamakon yadda hukunci zai kama. Amma kai mai dabbobin da ka sake suka yi barnan, ai dai ka san ba za a barka ba. Za a yi ma kowa daga cikin mu hisabi akan abin da ya haifa. Baka da wani yaro guda ɗaya duk ƙanƙantarsa da ba zai iya zama sanadiyar samun rahamarka ba, kuma ba zai iya zama sanadiyar faɗawarka cikin azaba ba. Kamar yadda muka ambata, idan ka sauke nauyi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora maka na ku anfusakum wa ahalikum naran, ku kare kanku da iyalanku daga wata wuta mai tsanani, in ka yi abin da ya dace sai ka barranta. Idan ka yi sake da shi ko kuma aka samu matsala daga wajenka, jama'a, Allah ba zai barka ba. Wannan rana da za a tsayi da iyaye a yi musu hisabi akan 'ya'yansu, duk daren daɗewa akwai ran da za ka ganka a tsaye ana ma tambaya akan waɗannan rana, akan waɗannan yara. Tun da Annabi ai ya ce warrajulu ra'in fi ahli baitihi, kowane magidanci mai kiwo ne akan iyalansa, wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma shi abin tambaya ne akan iyalan. Wal mar'atu ra'iya fi baiti zawjiha wa waladihi, kowace mace mai kiwo ce a gidan mijinta da 'ya'yansa, wa hiya mas'ula an ra'iyatiha, ita ma za a mata tambayoyi akan kiwon da aka bata. Wannan maganan da gaske ne, da gaske ne. Idan mahaifi yana tuna haka, yana tuna haka, yana kuma sane da hakan zai faru na amai hisabi da tambayoyi akan 'ya'yansa, to dole ya kwanda shirin yaya za a yi ya kuɓuta a gaba ga Allah ranar alkiyama. Domin muna sallah ne, muna riƙe da tauhidi ne, muna bin sunnoni ne, muna ayyukan alkhairi ne don mu kuɓuta daga azabar Allah, mu samu rahamar Allah. Idan ka riƙe wani gefe sai ka sake wani gefe, kuma gefen zai iya kai ka zuwa ga azabar Allah, ai baka yi dabara ma kanka ba. To abu na farko da yake wajibi akan iyaye wajen tinkaran wannan ƙalubale shine yarda da cewa dukkanmu bayin Allah ne. Dalilin da ya sa Allah ya halicce mu Shine don mu kaɗaita shi da bauta. Wannan ka kwanda sanin haka kuma ya zam kana tunasar da kanka haka. Dalilin zuwanka duniya shine don ka bauta ma Allah shi kaɗai, ba abokin tarayya. Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su bauta mu. Wannan shine dalilin halittarka. Me ya kawo ka duniya shine don ka bauta ma Allah. Duk abin da kaga kake yi a rayuwa ribar kafa ne. Kana harkan ofis ɗinka, wannan yana kasuwancinsa, wannan yana wata sana'arsa, wannan yana waɗansu harkokinsa, wannan ya je ya dawo, wannan ya kai ya komo. Duk abin da kake yi a rayuwa ribar kafa ne. Amma dalilin da ya sa kai aka ƙirƙiri halittarka shine don ka bauta ma Allah. Wannan shine dalili. Duk abin da ka yi a duniya, in ka kuskure wannan, za ka yi nadamar da ba za ta gyaru ba. Idan ka kuskure wannan, za ka yi nadamar da ba za ta gyaru ba. Allah a cikin Alƙur'ani yake cewa wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Allah ya ce ka tuna yarjejeniya da alkawari da muka yi da 'ya'yan Adamu, mu kenan, tun suna tsatson Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa ashhadahum ala anfusihim, Allah sai ya shaidantar da su akan kansu da kansu. Lokacin da za a yi yarjejeniyan, Allah bai ce a zo a rubuta a ajiye a matsayin shaida ba. Allah bai kira mala'iku ya ce ku zama mun shaida ba, sai ya sanya 'yan Adam su da aka yi yarjejeniyan da su. Allah ya ce ku zama mun shaida akan kanku da kanku. Alastu bi rabbikum, ba ni ne abin bautar ku ba? Idan kun zo duniya ba ni za ku kaɗaita da bauta ba? Ƙalubala shahidna. Duka 'ya'yan Annabi Adam alaihi salatu wassalam suka ce Allah mun maka shaida akan kanmu da kanmu. Allah sai ya ce an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha gafilin. Allah ya ce to amma kar mu haɗu da ku ranan alkiyama ku ce mini kun rabkana, kun manta, wani abu ya ɗauke muku hankali daga wannan yarjejeniyan. Allah ce kar na haɗu da wani a cikinku ya ce ya shagala daga wannan yarjejeniya. Wallahi dalilin da ya sa kenan duk al'ummar da Allah ya tayar a bayan ƙasa sai ya turo manzo ya tunasar da ita akwai fa alkawari tsakaninta da Allah. Wadhkuru ni'matallahi alaikum wa mithaqahu alladhi wathaqakum bihi, yarjejeniya da kuka kulla da shi. Wa ma lakum la tu'minuna billahi war rasulu yad'ukum litu'minu bi rabbikum, sai ya ce wa qad akhadha mithaqakum. Allah ya riƙe alkawarin ku, kun yarjejeniya da shi. Dukkan mu nan mun yi wannan alkawari ma Allah. Na ɗauka ma Allah alkawari idan ya kawo ni duniya zan yi addini, zan bauta mishi tsakanina da Allah da ikhlasi, zan zan mutumin kirki. Ka yi alkawari ma Allah za ka bauta ma Allah tsakaninka da Allah. Matarka ta yi alkawari ma Allah za ta bauta ma Allah tsakaninta da Allah. ‘Ya'yanka sun yi alkawari ma Allah da su bauta ma Allah tsakaninsu da Allah. Mu muka zama shaidun kanmu da kanmu a gaba ga Allah. Ayar kuma Allah ya yi togaciya, an taqulu yawmal qiyamati, ai li Allah taqulu yawmal qiyamati. Allah ya ce karfa mu zo mu haɗu da ku ranar alkiyama ku ce inna kunna an hadha gafilin, mun rabkana da wannan alkawari ko yarjejeniya. Saboda haka abu na farko, manufar halittarka shine don ka kaɗaita Allah da bauta. Kar ka manta da wannan. Duk abin da ka je da shi lahira, idan baka tsare wannan ba, wallahi Allah ba zai saurare ka ba. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki Mu'az akan jaki suna tafiya. Ya ce mishi, ya Mu'az, atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi alallah? Ka san menene hakkin Allah akan bayi, menene hakkin bayi akan Allah? Allah bayi ba su da wani hakki akan Allah da suka cancanta sai wadda Allah ya ba su. Ika ce kai kana da wani hakki a kansa, hakkin kuma na haƙƙul ibadi alallah, hakkin bayi akan Allah, Allah yu'adhiba man la yushrika bihi shay'a, Allah ba zai azabtar da wadda bai mai tarayya da komai ba. Ka sani ɗanka bawan Allah ne, 'Yarka baiwar Allah ne, ba bayinka ba ne ba. Akwai abin da Ubangijin da ya halicce su yake so ya gani tattare da su. Ba kai ne za ka zauna ka kalli abin da kake so a cikin yaranka shi zai yiwu, abin da baka so ba zai yiwu ba. A'a, su yaran suna da Allahn da ya halicce su. Shi Allahn da ya halicce su yana da hakki a kansu, kamar yadda kai uba kake da hakki a kansu. Hakkin Allah da yake kansu ya fi girma akan hakkinka da yake kansu. Idan ka fahimci cewa kai bawa ne na Allah, ‘ya'yanka bayi ne na Allah, to abu na biyu shine ka zauna ka kalli yaya Ubangijinsu yake so su rayu, domin shine mai karɓar ransu, shine mai hukunci a kansu, shine mai wuta mai aljanna. Idan ɗankan ya mutu, Allah za ka roƙa ka ce ya gafarta mai, ai kaga ba za ka mai dole ya gafarta mishi ba. Allahn za ka roƙa ya kai haske kabarinsa, tun da kai baka da haske da za ka kai kabarin ɗanka. Allahn za ka roƙa ya gafarta ma ‘yarka ya kai haske kabarinta, kai baka da hasken da za ka kai mata kabarinta. To dole kuma rayuwarta ya dace da yadda Ubangijin da ya halicce ta yake so. Domin da yawa al'ummarmu, da yawa al'ummarmu za ka ga tunaninsu kawai suke farlanta shi akan 'ya'yansu. Ba su tunanin wannan yaron yana da Ubangiji, Ubangijinsa na da haƙƙi a kansa. Tunaninsa shine rayuwar yaron. Babu wata gaba a rayuwa, babu wata gaba a rayuwa duk ƙanƙantanta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, face hakki ne akan kowane annabi ya nuna ma al'ummansa abin da zai amfane su duk ƙanƙantansa, kuma ya gargaɗe su daga abin da zai cutar da su duk ƙanƙantan wannan abu. Bayi ne na Allah. Akwai tsare-tsare da Ubangiji ya tsara akan rayuwarsu. Akwai abubuwa da ya nusar da su a rayuwarsu a matsayinsu na 'ya'yanka. Akwai dokoki da Allah ya ɗora musu bayan nashi har naka kai mahaifinsu da mahaifiyarsu, wadda in ba su bi wannan ƙa'ida wajen mu'amalantar ka ba, kyautata maka ko kyautata ma mahaifiyarsu, Allah ba zai bar su ba. Haka kai akwai yadda ya tsara kai maka mu'amalance su. Yana daga cikin abin da da yawa daga cikin iyaye suka gagara riska a game da yaransu. Yaro yana ɗaukan alƙibla ce ta rayuwarsa tun yana ƙarami a cikin gida, a lokacin da kai kake tunanin baya ankara da abin da yake faruwa. Domin da yawa daga cikin iyaye, da yawa daga cikin iyaye ko faɗa da nasiha da jan hankali ma yaro ana mishi ne kawai in yayi laifi. Inda uban zai zauna da yaron bai yi komai ba, to bayi da lokacin da zai ce bari ya kira yaron ya zauna ya gaya mishi waɗansu abubuwa na rayuwa. In ka ga ya kira shi zai gaya mishi wani abu, to wataƙil yaron ya yi laifi ne. Daga nan ake samun tangarɗa ta farko. Yaro tun yana shan mama, tun yana shan mama yake fara tsinkayar abin da rayuwa take ciki. Tun yana shan mama yake fara tsinkayar abin da rayuwa take ciki. Yanzu inda za ka samu yaro ɗan shekara 2 ko wadda ma bai fara magana ba, inda za ka tsai da shi a tsakar gida ka ce mishi nuna mun kunnenka, zai sa hannu ya nuna. Amma a lokacin ba zai iya faɗan kunne ba. Ina cikinka zai nuna, nuna mun buta zai nuna. A lokacin da kai kake tunanin yaro ne, shi kuma a lokacin yake kofiyin duk abin da kuke yi a cikin gidan. Babu yaron da an haife shi sai ya yi wayo za a kira shi a ce mishi wannan buta ne, wannan kicin ne, wannan cokali ne, wannan kaza ne. Kawai kuna mu'amala da abun yana naɗa abun. Ba yaron da a gidansu in Hausa ake yi sai ya fara wayo tukunna a kira shi a ce mishi zo, abin da yake nufi kaza, kwanta, abin da yake nufi kaza. Lokacin da kake ce ma yayunsa ko mahaifiyarsa take ce ma yayunsa ka je ka kwanta, a lokacin yakan gane.
Kafin ɗanka ya fara magana, duk yaren da kuke a cikin gidan ya haddace. Kafin ya fara magana, jira kawai yake Allah ya buɗi bakinsa ya fara magana. Yana kiyaye duk abin da kake. In ka zo ka tsaya a tsakar gida kana zagin uwarsa, duk abin da kake faɗa wallahi yana kiyayewa. To wannan matsalan aka samu, sai ya zamana a lokacin da ya kamata a ɗora su a ajin farko na turba, a lokacin ana ganin ba su ma mallaki hankalinsu ba, ana ganin ba da su iya ɗaukan abin da ake ɗauka ba. Duk gidan da ka samu, in gidan turanci ake yi, yaro na tashi a gidan kawai turanci zai yi. Idan fulatanci ake yi, yana tashi kawai zai kama fulatanci. Idan Hausa ake yi, zai kama. Ba za a ce kuma za a zo a sake koya mishi bayan yana ji ana yi ba. So lokacin da ya ji ake abun da ake yi a cikin gidan, a lokacin yake kiyayewa. Saboda haka duk abin da kuke faɗa a yarenku, duk abin da kuke faɗa a hiranku, duk abin da kuke faɗa a maganganunku, ɗanku yana riƙe wannan abun kafin a buɗe bakinsa shi kuma ya fara maimaitawa. Shi yasa wata ran idan yaro ya fidda wata magana, sai a dinga tunanin ina ya same ta, kuma za ka samu agun uwarsa ya samu wannan magana. Saboda haka abu na farko shine da wa za a zauna a gina irin waɗannan yara. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi togaciya a wajen aure. Dole ka samu abokiyar aiki wadda za a gina gidan da ita. Dole ta samu abokin aiki wadda za a gina wannan gidan da ita. Matsalar shine za a muku hisabi akan yaron. Annabi ya ce kai mai gida akwai ɓangarenka da za a ma hisabi a kai, ita ma akwai ɓangarenta da za a mata hisabi a kai. Dole ne ma'aurata ya zama abokan aiki ne. To kamar yadda muke maganan yanzu, akwai matar da har yanzu ma mijin bai gama rigima da ita ba akan sallah. Zai iya shiga ya same ta war haka ba ta yi sallar magariba ba. To wannan tukunna yaushe aka fara aka gama da ita, aka dawo kuma a haɗa kai da ita a sa yaranta su yi sallah? Kamar yadda muka faɗa, shi yaro yana ɗaukan saƙo ne ta abun da ya ga yake faruwa. Da yawan iyaye kuma sukan ɗauka da su gaya ma 'ya'yansu ne magana su ji. Akwai lokacin da yake ji, amma kaso mafi yawa na me zai yi a rayuwarsa, abin da ya ga yake faruwa shi zai yi. Abin da ya ga yake faruwa shi zai yi, ba abin da kuke ce mishi ya yi ba. Idan da uwa za a kira sallah tana aiki a kicin ɗinta ko tana wani sabga a cikin gidanta, ana kiran sallah, in ta ji kiran sallah sai ta cire hannunta a cikin aikin, ta ce an kira sallah, ta wuce kawai ta je ta shiga ɗaki, ta je ta yi alwala, ta je ta yi sallah. Gobe tana aiki, ana kiran sallah, ta faɗa da bakinta an kira sallah, ta cire hannunta a cikin aikin, ta je ta yi sallah. Gobe ko jibi ana kiran sallan, yaran da su ce mama an kira sallah. Shi yaro abin da ya ga yake faruwa yake yi. Amma shi za ta ce mishi ka yi alwala ka tafi masallaci, har ya je masallacin a yi sallah a idar ya dawo ya samu ita ba ta yi sallan ba, to zai ci gaba da yin sallan ne kafin ya fi ƙarfinku. Daga lokacin da ya wuce barazanarta, daga lokacin da ya wuce barazanarka, to kuma sallan ba zai yi ba. Za ka iya cewa ya je ya yi sallan, ka fita ƙofar gida ka same shi kuma yana tsaye. Saboda yanzu an kawo lokacin da da kai uba da uwa da yayunka da ƙannenka da baffanunsa kenan, sai kun yi gayya. In kun yi wasa a hakan ma ba za ku iya da shi ba. A lokacin da ya kamata a yi abun, ba ku yi abin ba. Shi kuma gwargwadon yadda yake girma, gwargwadon yadda tunaninsa yake daɗa karkata akan abin da bai da amfani. Ashe kenan wannan aiki a matsayinka na musulmi da kasan wannan yaro za a tsai da kai a yi maka hisabi akan wannan aiki da ɗanka zai yi, ashe dole ka tashi tsaye ka ga me ya kamata ka yi. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam, lokacin da ɗansa Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya yi mafarki, yana ƙaramin yaro, Tsakanin shekara 7 zuwa shekara 9. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Yazo ya samu mahaifin ya ce mishi, baba, na yi mafarki, na ga waɗansu taurari 11 da rana da wata sun zo sun faɗi sun yi sujuda a gaba gare ni. Sai ya kwaɓe shi ya ce, to wannan mafarkin da kai karkabar 'yan uwanka su ji. A lokacin Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ba komai zai iya riska ba na wani abu da za a gudanar a kansa. Saboda haka mahaifin ya ce mishi, kar ka gaya ma 'yan uwanka. Wannan mafarki da Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam ya yi can bayan shekara 40 lokacin da iyayensa suka shigo Misira, wa rafa abawaihi alal arshi wa karru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan. Yace baba, kaga fassarar mafarki na ya tabbata, Allah ya tabbatar da shi da gaske. Yayi abun bai wuce shekara 7 zuwa 9 ba, yau bayan shekara 40 yana riƙe da abun, ba tuna mishi akai ba. To kai a wannan shekaru na shekara 7 ko 8 ɗin, kai kana ganin bai kai ma ka yi magana da shi ba. Ko wannan suratul Lukman da aka kawo kissar Lukman da ɗansa yana mishi bayani, bai wuce waɗannan shekaru ba. To kai a lokacin kana ganin bai kai ma ka isar mishi da saƙo ba. Lokacin da kai kuma a tunaninka ya kai saurare ka, a lokacin wayonsa ma ya fi naka. Hankali ne kawai ka fi shi, amma in wayo ne tsakaninka da ɗanka ɗan shekara 17, sai ya shekara 2 3 yana ma wayo baka gano ba. Kawai bayi da hankali ne. Me rashin hankalin? Ai bai kamata ka yaudari babanka ba. Mai hankali zai yaudari babansa? Wadda damuwansa ya ga ka zama wani a rayuwa, kuma a ce duk gadar zaren da ka shirya wa shi za ka shirya, kaga ba hankali. Amma lokacin da ka ga ɗanka daga shekara 14 zuwa 17 ɗin nan, yadda kake da shedul haka yake da shedul. Haka ne. Kuma a kan nashin nan za ku iya raba gari. Lokacin da ya kamata ka isar da abubuwan da za ka isar ɗin, a lokacin ka auri wacce take zama a falo tana canza channels a gidan TV tana kalle-kallenta. Yaro ya riga ya kangare a tsakanin gida, yanzu kuma kana so ya canzu, ya kai matakin da kuma sai an yi gayya. Shi yasa yana daga cikin kuskure da mutum zai yi a rayuwarsa, auren passion. A ka nemi abokiyar zama. Za ka iya matar nan ku haifi 'ya'ya 2 ko 3 ko 4, ka kwanta ka mutu ka barta da yaran. Sai abin da ka ji labari kana kwance a kabari. Ka auri matar da ko mutuwa ka yi, 'ya'yanka da su je sallan jam'i. Ka auri matar da ko mutuwa ka yi ka barta da yaran, yaranka ba za su zama mutanen banza ba. Ki auri mijin da ko mutuwa kika yi kika bar shi da 'ya'yanki ba za su lalace ba. Wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi idni rabbih wallazi khabusa la yakhruju illa nakidan. Gari gurbataccen gari, wal baladu tayyibu ƙasa gurbatacciyar ƙasa, wal baladu tayyibu gona lalatacciyar gona, yakhruju nabatuhu wal baladu tayyibu gari da yake kyakkyawan gari nagartacce, gona nagartacciyar gona, yakhruju nabatuhu bi izni rabbih, abin da zai fito a gonan kyakkyawa ne mai albarka da izinin Allah. Wallazi khabusa, Allah ce amma wajen da ya gurbata, la yakhruju illa nakidan, ba abin da ke fita a gun sai gurbatacce cikin wahala da kunci. Ka bi ayoyi da suke magana akan tattaunawar Lukman da ɗansa, ka ji lafazin ya bunayya, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, sai ya ce mishi la tushrik billah, kar ka yi shirka da Allah. Ya bunayya, ya ce mishi ya kai ɗan ɗana, aqimi sala, ka tsayi da sallah, ka tsayi da sallah. Ka fito da ɗanka ko sallah, kar ka dinga nuna ma ɗanka yayi sallan don kai kake so yayi sallan. Ka nuna mishi yayi alkawari ma Allah zai tsaye da sallah, zai yi sallah ko bayan ka mutu. Ka nuna mishi ya tsaye da sallah don akwai alkawari da yarjejeniya tsakaninsa da Allah, zai yi sallah. Ka koma ka samu yarka a zaune ba ta yi sallah ba, ka gaya mata Kin yi alkawari ma Allah za ki tsaye da sallah. Yana daga cikin salo da yake saurin fahimta. Yaro ya je ya yi abin da ba daidai ba, ka ajiye shi ku tattauna. Wane, babu abin da na ragar maka a rayuwa. Lafiyarka, abincinka, suturarka, iliminka. Ka tuna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a mun tambaya a kanka a ranar alkiyama. Yayi za a yi nina maka abin da ya dace a rayuwa, kai kuma kana abin da za ka sa ni a rigima bayan na mutu. Tunda dai za a mun hisabi a kanka, me zai sa ba za ka yi sallah ba? So kake Allah ya tsaida ni ya tambayi me yasa baka sallah? Me na ragar maka a rayuwa da ba za ka yi abin da ya dace ba? Yana daga cikin yadda zai yi saurin fahimtar saƙon da kake so ka gaya mishi. Kar ka nuna kai ne kake so ya yi ɗin, ka nuna mishi hakki ne na mahaliccinsa ya yi wannan abun, zai yi wannan abun ko da bayan ranka. Ya bunayya innaha in takum mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fil ardi ya'ti biha Allah. Yace mishi ka sani duk abin da ka aikata, duk kankantan aikin na sharri ne ko na alkhairi, Allah zai zo ma da kayan ranar alkiyama. Wala tusayyir khaddaka linnas. Yace mishi dana, kar ka dinga kallon banza wa mutane. Wala tusayyir khaddaka linnas, kar ka dinga karkata kuncinka kana ma mutane kallon banza. Yanzu ka san wani ko aiki yake a wani gida, mai gadi ne ko mai ko direba ne ko mene, duk irin waɗannan na ka samu 'ya'yan gidan suna mishi kallon walakantacce ne, ba cikakken mutum ba ne. Yaro ƙarami zai zage shi. Yaro me yasa irin mu'amalar da iyayen suke ma shi kenan. Zai zo ya zagi direbansa a gaban ƙananan 'ya'yansa, zai zagi direbansa a gaban 'yan mata, 'ya'yansa 'yan mata a gabansa, saboda gobe ita ma za ta iya zuwa ta mai tsawa. Ya ce ma ɗansa kar kai haka. Duk ni'ima da ka ganta, duk girman ni'ima da ka ganta daga Allah take. Wa ma bikum min ni'imatin fa min Allah. Allah ce duk abin da ka gani in ni'ima ce, Allah ce ni nake bayarwa. Allah kuma bayi zaɓa ya ce wadda yake kaza ne kaɗai za a bashi. Shi mutum bizat gudansa, shi mutum a matsayinsa na mutum akwai daraja ta musamman da Allah ya mishi. Idan bai maka aiki yadda ya dace ba, ka sallame shi ya tafi abunsa. Shari'a bata yarda ya cutar da kai ko ya tauye hakkokinka a cikin mu'amalarku ba, amma kar ka walakanta shi, kar ka tozarta shi, kar ka bar 'ya'yanka su walakanta shi. Wannan mutumin idan za su musguna mishi, akwai abin da za su yi. Wannan abun idan bai yafe ba sai zama sanadiyar lalacewan 'ya'yanka. Yana daga cikin munanan addu'a da mutum zai maka, ya ce maka Allah ya isa. Yana daga cikin addu'a mai ƙarfi da mutum zai ma a rayuwa, ka cutar da shi ya ce maka Allah ya isa. Daga inda ya ce Allah ya isa, ya bar rigimar a hannun Allah. Wala tamshi fil ardi marhan, ya ce mishi ɗana, kar kuma ka dinga tafiya da takama a bayan ƙasa. Ya mai faɗa, ya nusar da shi. Yaron ba fa wani laifi ya yi aka ajiye shi ba, a rayuwar ake nuna mishi. Idan za ka yi magana, ya ce ka dinga rintsa muryarka, kar ka dinga ɗaga sautinka lokacin da kake magana, domin ɗabi'a ne ta jaki. Allah bayi so mutum na magana yana hargowa yana hayaniya. Wannan wa'azuzzukan wa yaro fa aka yi wa wadda bai wuce shekara 7 zuwa shekara 10 ba. Abin ya faru ne a wani lokaci, waɗansu shekaru ne dubbai da suka wuce abin ya faru. Baka tunanin akwai hikima da Allah ya ɗauko labarin ya kawo mana a ƙur'ani? Ai kaga an kawo mana ne domin mu ɗauki darasi, mu kwaikwayi abin da ke cikin wannan zama da Lukman ya yi da ɗansa. Hakkin ‘ya'yanka ne a kanka su zama mutanen kirki. Hakkin ‘ya'yanka ne a kanka su zama mutanen kirki.
Hakkin 'ya'yanka ne a kanka mahaifiyarsu ta zama mutumiyar kirki. Hakkin 'ya'yanki ne a kanki mahaifinsu ya zama mutumin kirki. Yau ne da ka samu uwa ta zo tana magana da mijinta, ta shirya wani ƙarya ko rashin gaskiya. Lokacin da take magana da mai gidantan, 'ya'yanta suna zaune a gefe, sun san abin da mama take gaya wa baba ƙarya ne. Wannan yaushe za ta ajiye waɗannan yaran ta ce musu mai ƙarya zai shiga wuta? Ba zai yiwu ba. Akwai uwar da take ajiye 'ya'yanta ta shirya rashin gaskiya da su akan mahaifinsu. In babanku ya zo ku je ku ce mai kaza, ita da su suka shirya wannan ha'incin wa mahaifinsu. Wannan uwan yaushe ta shirya ta zama uwa ta gari akan waɗannan yara? To da yawa hatta kalmomi mafi muni a babin tarbiyya, mafi muni shine ka sake ɗanka ya riski abunda zai bata mai tarbiyya. Ko gida ne na makwabta, idan gidan ba tarbiyya, matar gidan tana zage-zage da waɗansu abubuwa, tana ashar, karka dinga barin 'ya'yanka suna shiga gidan. To akwai yaron da zaka samu zagi zagi shi a bakin uwarsa ya fara ji. Idan wannan ya mata ba daidai ba ta zagi ubansa, in wannan ya mata ba daidai ba ta zagi uwarsa, in wannan ya mata ba daidai ba ta ce shege, in wancan ta mata ba daidai ba ta ce yar iska. Su maimakon a ce a waje suka koyo ana tunanin a ɗauki mataki, su a bakin mahaifiyarsu suka koyi zagi. Akwai wadda zai ɗura ma ɗansa ashar, ashar na maguzawa. Ga wata tana shan mama a hannu, yana ɗura ma yayanta ashar ko yana ɗura ma yassa ashar. Ga 'ya'yansa ƙanana a cikin gida, yana ɗura ma uwarsu ashar suna ji. To idan aka samu irin waɗannan sakaci da muka ambata a babi na tarbiyya, yaro duk shekarun da ya a duniya ya tafi gaban Allah da waɗannan laifuffuka, kai uba da aka samu sakacinka za a nemo ka a maka tambaya akan wannan. Amma lokacin da kai abin da ya dace, ka sauke dukkan hakkoki da suka dace, kai duk abin da ya kamata a wajen mu'amalarka da 'ya'yanka, to akan iya samun jarrabawa. Ka yi gabar shi kuma ya yamma, to agun Allah zai barrantar da kai, munanan ayyukansa ba za su shafe ka ba. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya sanya albarka a cikin rayuwarmu da zurriyarmu. Allah ya shirya mu, ya shirya mana zurriyarmu. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Muna godiya ta musamman ga malam bisa wannan nasiha mai tsada da malam ya yi mana. Hakika jan hankali da malam ya mana akan wannan maudu'i baya buƙatan wani ƙarin haske, baya buƙatan wani ta'aliki. Duk abin da ya kamata a tuna mana, malam ya tuna mana. Kuma duk abin da ya kamata mu aikata domin tsira da sauke wannan mas'uliya mai girma, malam ya nusar da mu. Abin da ya rage mana shine mu aiki jama'a. Kada mu zama irin mutanen da ake musu wa'azi, a lokacin da ake wa'azin, wa'azin ya ratsa zakatansu, su ji cewa lallai akwai sakaci daga ɓangarensu, su ji cewa lallai akwai buƙatan su tashi su yi abin da ya kamata, amma kuma a ƙarshen al'amari sai ga sun koma gidan jiya. Irin yadda mai ashariya take cewa idza kasara al'adha fika rawa'izu aninta walam tanfa'aka ba'du mawa'izu. Idan masu wa'azi suka kakkarya kibansu na wa'azi a zuciyanka, sai kai kuka na zuci, amma kuma bayan an gama wannan kuma wa'azin sai bai amfane ka ba, an koma gida kuma an ci gaba daga inda ka tsaya. To wannan tashin hankali ne ba ƙarami ba jama'a. Don Allah mu iya bakin ƙoƙarin mu ga mun yi aiki da wannan. Mafi yawan matsalolinmu za mu magance su muddin muka tsaya akan wannan Nasihan nan kaɗai da malam ya mana, mu yi tintintini a kanta, mu yi aiki da abin da malam ya ja hankalinmu a kai, to insha Allahu ta'ala matsalolinmu kusan kaso 50 ko fiye da haka za mu warware su. Muna fatan Allah ya saka mana da alkhairi, mu kuma Allah ya ba mu ikon gyara kurakuranmu da sakacinmu, don akwai sakaci jama'a, akwai sakaci daga ɓangaren mu sosan gaske. Allah ya ba mu ikon gyarawa, Allah kuma ya saka wa malam da alkhairi, ya ƙara mishi ƙarfin gwiwa, Allah ya ƙara karɓan ayyukan malam, ya ƙara tabbatar da ƙadaminsa akan wannan aiki na alkhairi. Za mu ba da dama na tambayoyi amma 'yan kaɗan, saboda malam ya juma yana jawabi. Mu sauwaƙa wa malam ta yadda zai amsa tambayoyi ƙwara uku kaɗai, sai mu rufe insha Allahu ta'ala. Da yardan Allah tambayoyi ƙwara uku, ɗaya nan, ɗaya nan, ɗaya nan. To na farko kenan.
Na'am. Na'am malam. Bismillah. To, wa alaikum salam.
Fadilatul Sheikh, ni abin da na karanta game da abin da ka faɗa shine ina so kowa daga cikin mu nan ya koma gida ya yi wa kansa hukunci ko kuma ya kansa shari'a akan wayoyi da muke saya muke ba wa 'ya'yanmu. Shin ya suke mu'amalar su da shi? Ya suke
A irin wayoyi da muke saya muke wa 'ya'yanmu, kowanne mu ya koma gida ya bincika ya ga yaya suke mu'amalarsu da wayoyi, sannan me suke a wayoyi. Misali TikTok wannan kawai aka ramaka Allah, TikTok wannan kawai idan aka ce za a tsaye da mu a gaban Allah tabaraka wa ta'ala a tambaye mu yadda 'ya'yanmu suke mu'amala da wayoyinsu akan TikTok kawai, idan ka rufe masallacin nan kashi 10 bai wuce kashi 1 ne za su fita ba. Saboda haka ina so malam ya ja hankali kowa ba ni har ni duka mu koma gida mu ga yaya mu'amalar mu take da wayoyin da muka saya masu tsada muka ba 'ya'yanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. A ɗan uwa abin da yake magana shine inda za mu koma gida mu dubi yadda 'ya'yanmu suke mu'amala da wayoyinsu waɗanda yake hannayensu, ya ce da za mu ga abubuwa wadda ya kamata mu fahimci akwai gyara a gabanmu. Wannan maganan gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Hakki ne a kanka, hakki ne a kanka ka san yaya yaranka suke rayuwa a wannan lokaci. Abin da ya kamata ka yi nasiha, ka yi nasiha. Abin da ya kamata ka ja hankali, ka ja hankali. Wato malam, babban abin bakin ciki, Allah ya shirya da mu. Babban abin bakin ciki shine yanzu yadda kai wannan maganan, za ka samu uba ko uwa yana da waya, yana da 'ya'ya samari ko 'yan mata. Shi kansa uban bai iya kame kansa daga abin da bai dace a wayarsa ba. Shi fa ubansu, don Allah yaya wannan zai hana 'ya'yansa? Ƙaddara yaron da yake shekaru 17, 18 bai gama mallakan hankalinsa ba. Yarinyar da take waɗannan shekarun tana bukatan wa zai mata jagora ya nuna mata. To shi fa babansu zai je ya buɗe wayarsa ya yi abin da ba daidai ba. Don Allah waɗannan yara rayuwarsu ba ta cikin haɗari? Uwarsu da ta haife su, uwarta ma ba ta iya kame kanta daga wayanta daga abin da bai dace ba. To yanzu wannan yarinyar tana da wadda zai nusar da ita abin da bai dace ba. Muna da wani wayo ne na shirme. Ba haka sunnar Allah yake ba. Wai kai ka ce za ka yi kuma ka ce wa ɗanka kar ya yi, wannan ko a wasan kwaikwayo hauka ne. Kai da ka yi kuma ka ce mai kar ya yi, kuma ka ɗauka wannan faɗan zai yi tasiri a zuciyarsa, ko bai ga abin da kake yi ba. Allah ya ƙi fir mutumin banza ya yi kwarjini a idon bayin Allah. Allah ya ƙi. Ka kaddara akwai waɗansu laifuffukanka da kake can ba wadda ya san kana yi, amma wannan abun ƙarya ne ka zo ka yi kwarjini a idon wani. Balle waɗanda hakkinsu ne a kai. Saboda haka matakin farko, mu iyaye mu ji tsoron Allah, mu tuna cewa idan muka gyara mu masu reno, nan ne za mu fuskanci yaya za mu gyara abin da muke reno. Amma in ka ɗauka kana da wayon da kai za ka je ka keɓe kanka Ka yi ba daidai ba, su kuma ka zo ka hana su su hannu, to ka yaudari kanka. Saboda haka mu koma yadda malam ya faɗa, mu duba wayoyinmu tsakani da Allah. Kuma duk abin da ka ajiye a waya yana cikin hisabinka. Idan abun yana on air bai shafe ka ba, amma kana downloading ɗinsa ka ajiye, ya zama kayanka. Saboda haka wannan gaba ce mai kyau da ya kamata tsakani da Allah, in wannan abun da gaske muke tsakaninmu da Allah, in da gaske ne tsakaninmu da Allah. Bari in mana wani ɗan tambihi sai ya zama kawai mun rufe ƙofofin tambayoyin saboda na huta. Wato shi Allah, a tsarin Allah, duk abin da kake so ya shigo cikin hidimarka, wallahi baya shiga sai ya ga da gaske kake yi. ‘Yan uwa, mu fahimci wannan gabar. Da yawanmu sabon Allah, kaga sabon Allah nan, da yawa sabon Allah suna so su bari. Wallahi wani yana laifin da ya fi shekara 10 yana tuba, in yayi bayi jin daɗi, shi kansa yana so ya bari, ya gagara bari. Kasan me yasa Allah bai shiga ciki ba? Saboda wallahi ba da gaske yake yi ba. Shi kuma Allah duk abin da ka nemi ya shiga sai kai ya ga da gaske kake yi. Kaji yana cewa fa la ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Ka'idar sa kenan. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sa'ala Allah shahadata bisidikin, duk wanda ya roki Allah shahada da gaske, ballaga Allahu manazila shuhada, Allah zai kai shi matsayin shahidai, wa in mata ala firashi, ko akan gadonsa ya mutu. Kaga wannan da gasken iya abin da Allah ke buƙata kenan, ya ga kai da gaske kake yi. Da yawa mutanenmu suna neman alkhairi a gun Allah kuma na bayarwa, bai iso kansu ba saboda ba da gaske suke neman abin ba. Da yawa mutanenmu suna neman tsari daga sharri, ba su kuɓuta ba saboda ba da gaske suke yi ba. Lokacin da aka farlanta hijira wa musulmai, sahabbai suka yi hijira suka tafi Madina. Akwai wani daga cikin bayin Allah da ya tashi daga baya ya kama hanya, yana tafiya, yana tafiya, yana tafiya, can tafiya ta yi nisa, sai zazzaɓi ya rufe shi, sai Allah ya mai ajali ya mutu. ‘Yan uwan shi sai suka ce ayya, gashi hijirar wane bata zam cikakkiyar hijira ba. Allah sai ce a'a, wa man yakhruj min baitihi muhajiran ila Allah wa rasulihi thumma yudrikuhu al-maut faqad waqa'a ajruhu ala Allah. Allah ya ce ai duk wanda ya fita daga gidansa yana mai hijira zuwa ga Allah da manzonsa, sai mutuwa ta riske shi a hanya, Allah ya ce ladansa ya tabbata. Mutum ne aka ce ya yi tafiyan kilomita 400, sai ya fita daga gidansa, ya yi sallama, ya kama hanya, ya yi tafiyan kilomita 150 sai ya mutu. Da gaske zai yi tafiyan ko da wasa ne? Da gaske. To shi Allah ko kilomita 50 ka ci, in dai da gaske za ka tafi, zai baka irin abin da ya ba ma waɗancan. Sai ka je yana inna bil Madinati la rijalan masirtum masiran wala qata'tum wadiyan, sai ce illa sharikukum fil ajri. A wata riwaya habasuhumul udhur. Annabi ya ce akwai waɗansu mutane a Madina, su fa suna hanyar Tabuka, ya ce ba wani kwari da muka tsallake ko wani kwazazzabo da muka ƙetara face suna musharaka da mu a cikin ladan. Me yasa aka haɗa su a cikin ladan? Saboda da gaske uzuri ne hana su tafiya. Jama'a ni muna fahimta? Kaga wannan da gasken, kaga wannan da gasken. Akwai wani bawan Allah, Annabi ya ba da labarinsa, hadisin Bukhari da Muslim, ɗan ta'adda ne. Hularka idan ya gani ya ce ka bashi kana, zai iya kashe mutum. Annabi ya ba da labari sai da ya kashe mutane 99, amma duk lokacin da ya yi kisan sai hankalinsa ya tashi, sai ya shiga nadama, sai ya damu. Da ya yi kisa na 99 sai ya je samu wani bawan Allah mai ibada, sai ya ce mishi ni fa abin da nake yana damuna, idan na kashe mutane sai in shiga tashin hankali, amma lokacin da na tunzura sai in je in kashe mutum. Kana ganin Allah zai yafe min laifuffukan nan? Ya ce mishi a'a, wannan laifi ai yayi yawa a ce Allah ya yafe su. Shi ma sai ya kashe shi, ya cika 100. Sai ya sake komawa Ya je ya samu wani malami, ya ce mishi, kai ni fa wannan abun ya damin. Da ya karanta mishi kissar abun da yake faruwa, sai malamin ya ce mishi, ai ba a shiga tsakanin bayi da Allah. Ya ce Allah zai yafe ka, zai yafe ka. Ya ce mishi, amma fa wane, wannan laifin zai yi wahala ka bari, zai yi wahala ka bari, saboda kana zaune ne a inda kake laifin, kuma kana tare da abokan laifin, kana rayuwa ne a inda ka saba laifin. Akwai wani gari a waje kaza, inda za ka bar nan ka tafi can ka je ka zauna, bayin Allah ne mutanen kirki, za ka yi rayuwa nagartacciya kuma Allah zai karɓi tubanka. Sai ya koma gida, je tattara kayansa ya fita a garin. Wadda ya bar garin da aka haife shi, inda ya sani a rayuwa, ya tinkari wani gari don ya tuba, da gaske yake so ya tuba ko da wasa? Da gaske ne. Bai isa garin ba, annabi ya ba da labari ajali ya cin mishi. Ƙarshe annabi ya ce mala'ikun rahama ne suka ɗauke shi. Wato shi da gasken nan mutum ne zai je ya yi zina, wani ya yi mummunan chatin da wata, sai ya gama sai ya zo ya shiga nadama, ya ji zai daina. To yaya Allah zai taimake ka ka tuba bayan ga nombanta a wayanka? Ai ba da gaske kake yi ba, ba zai yiwu ba. Idan da gaske kake so Allah ya shiga abun, ka goge nombanta, ka yi blocking ɗinta, duk hanyar da za ka yi alaka da ita, wallahi Allah zai shigo. Don yanzu ya nuna da gaske ne. Amma kina so ki rabu da shi saboda mutumin banza ne, kin yi sabin nambobinsa a wayanki? Yaya da a yi Allah ya ce ke da gaske kina so ki tuba? Jama'a ni kun fahimta? Da yawa mutanenmu suna so su bar laifin, amma Allah ya ga ba da gaske suke yi ba. Wannan yasa bai shigo cikin sha'aninsu ba. Duk wadda ka fahimci mutumiyar banza ne, ka yi nesa da ita ta ko ta ina, ka roki Allah ya shirya da kai, wallahi zai raba ka da ita. Amma kullum kana tare da ita, hotunanta suna wayanka, nambobinta suna wayanka, kuma ka je ɗaki ka zauna ka yi kuka ka ce kana so ka tuba, yaushe Allah zai shigo cikin sha'aninka? Saboda ba da gaske ba ne. To shi Allah duk abin da kake so ka tinkare shi da abun, yana so ya ga kai da gaske kake yi. Jama'a mun fahimta? Allah ya muku albarka. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Wannan lecture da hukumar gudanarwar wannan masallaci da mu ma'aikatan wannan masallaci, mu ne malam godiya da ya samu lokaci ya zo ya zauna da mu har kusan awa ɗaya. Muna godiya ƙwarai. Allah ya mai da malam gida, Allah kuma ya biya shi, Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai, mun gode, madalla.